An lura? Me yasa aka faɗo haka? Musayan mata? Musayan mata? Musayan mata. To shikenan, bari mu ji. Me yasa aka faɗa haka? Kama kana ahlul jahiliyyati yaf'aluna zalika. Mutanen jahiliya haka suka kasance suna aikatawa, ya tabadalu rijlani zawjatihim, maza biyu su musayan matansu. Ka gane ko? Wanda in me zai iya aure ba ko yana da mata ko huɗu ko wani abu, sai wani ya ce kai wane ni da za ka yadda da an yi masayi, kamar yaya wance ta koma gidanka, wance ta dawo gidansa. Sai ce ai ba matsala, ka san abuta. Yanzu misali abin da za ka kaddara kamar kai ne ko ka sayo shadda mai wani kalan zane baki, shi kuma wancan ya tafi neman bakan bai samu ba, kai kuma ka sayo marum irinta, ka ɗinka ko ya ɗinki iri ɗaya, da za ka yadda da mun yi musaya, me a matsala a matsayinsa na mumini ɗan uwanka? Ai ba matsala ko? To wancan lokacin amma fa a jahiliya ne. Kar ku ji tafsiri ya biyo ta kan mu da ake mana sharri. Ashe iyayen waɗansu sun yi a baya. Inda kai an ce jahiliya to akwai magana. Ashe iyayen wasu sun yi musayan matan, shi yasa mu kuma yanzu da rashin kunya wai ake kakaba mana. Ka gani ko? To jahiliya wala an tabaddala bihinna min azwajin ba, yanzu inda wani a cikin sai zo ya ga ka gani. Amma yanzu akwai mutanen da ya ce mu ne muke. To ga yi a jahiliya ne ake musayan mata, yake cewa maza biyu su haɗu a canje saboda an daɗe. Wannan ya ce musaya da taka, shi ma ya masanya tasa, shikenan kuma urfi ya ba su dama daɗa. Ba mu sani ba ko suna raba goro da alewa ko ana kira walima a ce an yi canji, daga nan an tashi kowa zai tafi da tasa shikenan daɗa. Za ta yabi kayanta ko kuma nata yana nan, kai ma naka yana nan shikenan. To amma na aka ce da manzo Allah ba musaya, irin wannan musayan da jahiliya ma sai kasance suna yi. Na ɗaya kenan. Wal aya amatun, wannan aya ta game kowa da kowa. Wa in kana al khidab mujihan ila didda, kar ka ji an fuskantar da manzon da annabi, ai magana da annabi. To wannan aya ta shafi kowa da kowa. Adadin matan da aka halasta maka ɗin nan iya su, kai ma mu gane ma mu a halas din da aka yi manzon Allah, ai akwai ɗaya da aka haramta mana mu ko, ita ce ta kyauta. Ka gani ko? To amma duk sauran da aka halasta mana iya wannan ne matan da aka halasta mana. Sannan har wala yau musayan mata haramun ce in ji Allah. Jahiliya ne sai kasance suna yi. Wanda yake cewa ya ma'abuta mabiya mazhaban Ahlul suna musayan mata, ban san me yasa ya zaɓi ya ɗauko wannan sharrin ya yi shi ba, ko kuma ya tanadi ya za su yi da Allah gobe kiyama. Mu dai wannan ai kaga ba ruwan mu, fatan mu dai Allah ya sa ya tuba ya gane. Ga waɗanda suke musayan mata jahiliyar Larabawa, ba mu san me yasa suka ɗauko suke ce mana an yi wannan ba. An lura inda mata suka yi wasu suna sa in wani ya gama ta wani ya ce yana so yana saki, ya ce masa na saka maka aure ta. Kun lura da wannan? To kaga wannan sai mu ce da ɗan dama dama ita ma, duk da dai akwai damuwa a wannan lokacin. Ai sau ɗaya aka yi. Ai shekarar da manzo Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, sannan ne ai muhajiruna da ansar da aka haɗa abokayya, sai mutum ya kama abokinsa ya je da shi rumfarsa ta kasuwa. In bi ce ya bashi ɗaya ɗaya, in kuma ɗaya ce sai ya raba, ya sa katako ya ce to nan ya zama naka, duk jarin da komai ya zama naka. In gona ce ya keta, ya zo gidansa ya nuna matansa ya ce zaɓi wadda kake son sakan mata idda ga aura. Ai wannan manzon Allah ne ya yi wannan ko? To wannan lokacin ma inda a ce ba a yi haka ba lokacin annabi, in aka ce wannan lokacin ya yi irin haka, a sami irin wannan abun a wajen ƴan uwa da ka ji surutu. Ke kuma kika yarda kawai ka muke mutum sagodo sagodo ya ce ya saki, daman dai ke ma kina son sako haka da. To Allah ya sa ma mu wannan ma ba a yi ba, kuma kaga a yawancin mata da ake da shi a yanzu ai zai wahala ma a kai wannan dandamalin. Ka gani ko?